الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 'Yan uwana musulmi, mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, wannan yammaci, inda za mu karanta sira ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato sifofin annabi da ayyukansa da halayensa da rayuwarsa ta duniya, don mu yi koyi da shi, halayenmu su kyautatu. Wannan za mu ɗauki rayuwar annabi alaihi salamu bakin inda yake da shekara 25, wato ya kai cikakken matashi shekarar da ya aure. Saboda haka za mu yi magana akan auren Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidatuna Khadija Ummul Muminina ridwanullahi alaiha. Wannan tarihi an mutane sun yi ta neman a karanta shi ɗaya bayan ɗaya, wasu na maganganu a cikin shi. To wannan abin da za mu karanta ɗin nan, in kana son ka gan shi, ka biɗi Misbahu Zalami na Sheikh Muhammadu Bakari, ka biɗi Maulidu Sheikhul Barzaji, ka nemi a Ɗaibatul Garra da Siyaru Alamin Nubala. A cikin waɗannan wuraren in ka aje su gabanka, duk abin da za mu faɗa in Allah ya yarda ba zai wuce cikinsu ba. Ko da ka bi wani littafi ka ga an ƙara wata magana da baka gani ba a nan, ka biɗa cikin wata. Sayyidina Rasulullahi annabi ne wanda baya da buƙatar a ce sai an yi wani kame-kame wurin bayanin sha'anin shi. Komin shi bayyane yake sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice dai saboda lokaci, annabi yana da shekara 25, wata rana ya zo gida, sai amminsa Abi Ɗalibin karramallahu wajahu ya kalli manzon Allah sai fashe da kuka. Annabi ya ce, "Amina, me ya dame ka?" Ya ce, "Ɗan ɗan uwana, rayuwata ta yi nisa, gani ba ni da wani abin hannuna. Abin da nake so in ga ka sami mace 'yar daraja, 'yar dangi, mai tsoron Allah, wadda ba za ta kallafa maka abin da ba ka da ba, kuma ba za ta rena kaɗan da kake da shi. In na ga ka yi wannan aure, to ko yanzu na mutu ni buƙata za ta biya." Annabi alaihi salamu ya ce, "Insha Allahu amina, Allah zai maka yadda kake so, ka daina kuka." Sai ya ce ma manzon Allah, "To yanzu me kake yi, menene shirinka wanda kake yi ka sami kuɗi da za ka wannan hidima, hankali na shi kwanta?" Annabi ya ce, "Zan yi duk abin da ka ba da shawara a kan shi." Sai ce, "To akwai wata ‘yar uwa mai daraja Khadija, tana da amana, tana ba mutane dukiya su je su yi sana'a, ai ƙirala, a je a yi sana'a, duk abin da aka samu ta baka wani kaso daga ciki. Kana so ka yi aiki da ita?" Annabi ya ce, "Babu laifi, in mun yi sharaɗi na gamsu ta gamsu zan iya yi." Ya ce, "To ba laifi, zan kira sauran 'yan uwana in ba su shawara. In hali ya kama ina roƙo ka yi wannan." Annabi ya ce, "Babu laifi." To Allah ya yi haka ne don ya haɗa auren manzon Allah da Sayyidatuna Khadija.
Saboda duniya ta samu zaman lafiya. Wannan aure da kake ji shi a sanadiyar zaman lafiyar duniya gaba ɗaya. Allah ya motsar da ƙudurarsa za a tabbatar da wannan. Khadija babban mace ce mai daraja, wadda take a zamaninta ta yi rayuwa a Makka, ba wani mai kuɗi da ya fita kuɗi, kuma makusanciya ta ga manzon Allah. Baƙuraisha ce tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma Baƙuraishi. Saboda haka tana da daraja, tana da tsoron Allah. Imamu Busari ya yabe ta, ya ce mata Khadija mai kaifin hankali ce, mai yawan jarraba al'amurra. To ka san mutum yana mawadaci a gidan shi komai ana samu ko? Ana samun fadawa iri-iri. Za a samu malamai, za a samu fadawa masu munafunci, masu gulma a cikin gida, za a samu masu zaman cin arziki da kowaɗanne iri ana samu. To haka gidan Khadija yake, kowane irin mutum akwai wanda sun ka zo cin arziki. Ana cikin wannan, Sayyidina Rasulullahi da yake Allah ya nufi zai yi abin da zai yi, sai ya ƙaddari ita Sayyidatuna Khadija, Annabi ya fito zuwa inda yake zuwa shi yi halwa, ya kaɗaita Allah yana halwa. Kamar da mai shirin ka cewa, "Kad kana fi gari Hira'in ya tahannasu." Ya kasance gabanin saukowar wahayi a kogon Hira yana ibada. To dama yakan je nan yana ibada, yana halwa shi kaɗai, yana tsayawa yana bauta wa Allah da addinin Annabi Ibrahim alaihi salamu, ko kuma da wani abu da Allah ya sanar da shi. Sai ya biyo ya iskan ma garkarta, ya iskan ma wani malami mai ilimi da yawa. Malamin ya san Attaura ƙwarai, ya san Attaura sosai. Sai Annabi yana wucewa sai ya kalli manzon Allah gaba da baya, ya ce, "Kawai, wallahi wannan shi ne annabin da an ka sifanta a cikin Attaura." Sai shiga cikin gida hirgice, ya ce, "Ya maulati Khadija, ya shugaba Khadija, ina so ki sa ga wani matashi nan ya wuce yanzu yanzun nan, ina so ki sa a kira shi." Sai ta tadda yarinya, yarinya ta yi sauri ta cimma manzo Allah. Sai ta ce, "Shugaba ta Khadija tana kiranka." Annabi sai ya karɓa, ka san shi baya da girman kai. Shehu yana cewa, "Wayati liman da'a." Annabi yana karɓa kiran duk wanda ya kira shi. Yana karɓa kiran yara, yana karɓa na manya, yana karɓa na mawadata da na talakawa, maza da mata, ɗiya da bayi, alaihi salam. In ka bibi tarihin Annabi wajen karrama da'awa, wannan ma ya ishe ka karatu da sanin girma da ƙima da daraja ta manzo Allah. Annabi alaihi salamu sai ya dawo, ya shigo a cikin gidan Khadija, sai wannan malamin na Yahudu sai ya ce mai, "Ya kai bawan Allah, ina son in kalli wata alama da ke bayan banka, da Allah ka yaye mayafinka in gani." Annabi sai ɗaga mayafinsa, sai wannan mutum sai ya ga hatimin annabta, sai ya rungume Annabi sai sumbunce shi. Khadija sai ta mishi tsawa, ta ce, "Kai, kana Bayahude, kaka cewa Muhammadu Aminu ya ɗaga ban shi ka gani, ka gode wa Allah, a nan ka yi shi gaban cikin gidana inda kuke taruwa. Da a cikin gari ka yi, labari ya kai ga ‘yan uwansa, ba su amince ma Yahudu a kan sha'aninsa. Da cikin gari ne ka yi wannan, in ranka ya yi dubu yau ka mutu, ‘yan uwansa suna kashe ka." Sai